Shigowa gare su ya Allah.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin Kukan Kurciya, wanda masu magana ke cewa jawabi ne. Shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan zo muku a mako-mako a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Farin Wata Sha Kallo da rukunin gidajen rediyon Vision FM. Haka kuma shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan yi fashin baki a kan yankin arewacin Najeriya dangane da siyasa, zamantakewa da ma tattalin arziki. Sunana Al'amin Ciroma, ina muku lale marhabin da kamo wannan shirin a daidai wannan lokaci. A yau babban baƙonmu shine Alaramma Gwani Abdullahi Abba Zaria. Alaramma, barka da shigowa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. A yau za mu yi fashin baki a kan al'amarin almajiranci a nan arewacin Najeriya, musamman da muka shiga wannan yanayi na annobar coronavirus. Alaramma, idan muka kalli al'amuran da ke faruwa dangane da ɓullar wannan annoba ta corona, musamman inda gwamnatoci da hukumomi aka tashi ana wayar da kai, ana kuma neman yadda za a yi a shawo kan cutar. A gefe guda kuma akwai wasu gwamnoni a nan arewa waɗanda a yanzu suke ƙoƙarin sake maida almajirai daga garuruwansu, domin a ganinsu hakan shine ci gaba da yaƙi da wannan cuta ta corona. Haka kuma idan muka yi la'akari, almajirancin nan iyaye suke ɗaukan 'ya'yansu su tura su karatu domin aƙalla su samu karatun Alƙur'ani ko kuma masu haddace Alƙur'ani baki ɗayansa. A matsayinka na ɗaya daga cikin mashahurai musamman a wannan fage na karatun Alƙur'ani, ya kake kallon abin da ya shafi almajiranci? Shin idan aka kalla, meye bambancin almajiranci da kuma karatun da ake yi na Ƙur'ani?
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan maudu'i maudu'i ne mai mahimmancin gaske, kuma wannan cuta da ya addabi duniya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo agaji ya yaye mana shi. A maudu'in almajiranci, da farkon an ce almajiranci kalma ne na Larabci wanda yana nufin mutumin da ya bar inda ya saba rayuwa ya je sabon wuri domin neman ilimi. Wanda wannan aikin na ka bar inda ka saba ka je inda baka saba ba, wuri mai nisa ko kuma kusa, domin neman ilimi, yana da asali a addinin Musulunci. Magabata sun aikata shi. Kuma ko mu a nan a ƙasa ta Najeriya ana yin shi, domin a zamanin da akan ce mutum ya tafi gabas, ana nufin ya tafi Borno ya je neman Ƙur'an. Kuma ana samun fitattu wanda suka ƙware a wani ɓangare na ilimi wanda ba a same su a wasu ɓangaren ba, sai ga mutane sun ciratu daga can wuraren nasu, sai zama sun yi dafifi a inda waɗannan masana suke saboda su ƙaru da abin da Allah ya sanar da su. Wannan shine kalmar almajiranci a Larabce. Sai dai mu a yanayin yadda Najeriya mu ta koma, sai almajirancin aka canza mishi yanayi. Ga shi dai an bashi suna almajiranci, amma abin da ke faruwa ba almajirancin ba ne. Wato wani hanya ne na sakaci da kuma shaiɗan ya ƙawata ma wasu yadda za su yi su wofintar da haƙƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu. Koyar da yara Alƙur'ani mai girma ko kuma koyar da su ilimi yana kan iyayensu ne. Malami shi ya kamace ya koyar da yaro duk wani abin da ya kamace ya sani tun yana ƙarami har ya girma. Idan ya zama yana neman taimako daga wajen wani, babu laifi ya tura shi wajen wani ya taimaka mishi akan ɗora shi da saita shi akan hanyar rayuwa har ya zama mutum cikakke. Ba wani wanda zai ce koyar da Ƙur'ani mai girma ba daidai ba ne, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma farkon abin da ya kamata a koyar da yara babu kaman Alƙur'ani mai girma. Ko mai Ahalari ya ce, a mai risala ya ce, idan Ƙur'ani ya riga ya maza ya shige cikin zuciyan yara, to ana sa ran sharri ba zai zo musu daga baya ba, domin shi Alƙur'ani mai girma kariya ne, tsari ne daga matsaloli na duniya da kuma matsaloli na lahira gabaki ɗaya. Saboda haka koyar da yara Ƙur'ani muhimmi ne, ko da za ta kama ne su tashi daga inda suke saba rayuwa zuwa wani waje, yayi daidai. A koyar da su sallah, a koyar da su karanta littafin, a koyar da su ibadu da sauran ilmomi, wannan muhimmi ne. Duk al'umman da ba za su koya mai masu tasowansu addini ba, to suna cikin matsala mai girma. Wato duk wani matsala da gani a rayuwar duniya ga baki ɗaya ya faro ne ta sanadiyan ba a gane mahalicci ba, ko ba a yi mahalicci abin da ya kamaci ba. Shi Allah bai halicci mutane da aljannu ba sai don su bauta mishi. Saboda haka duk abin da mutane ko aljannun za su zo su ɗora kansu ba a kan hanyar bauta ma Allah mahalicci ba, to akwai matsala. Sannan tsarin yadda za su bauta ma Allah ɗin ko za su koyi sanin bauta ma Allah, sai sun yi koyi da shugaban halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka nan almajiranci a yanzu abin da ya koma shine iyaye ne suke haifan yara duk yanda suka ga dama, ba su koyar da su ba, suna tare da su, sai su ɗauke su kai su uwa duniya, su kai su wajen malamin da babu tsari, shi kanshi wani lokaci hatta karatun ma ba shi. Kuma ga yaran an kai su tun suna ƙanana. Ka tuna fa a baya na ce maka a Najeriya nan namu akan ce mutum ya tashi ce zai tafi gabas, da kanshi ma zai tafi shi, kaga da shekarun shi da komi zai je ya nemo ilimi da wannan. Kaga almajiranci ne mai kyan gaske, yayi kama da na magabata. Ka fita ka bar inda kake rayuwa, ka je wani sabon wuri saboda ka koyi ilimi, ka dawo kai ma wurin ka amfani. Amma a zamanin mu yanzu an ɗauki ƙaramin yaro, bai san ciwon kanshi ba, bai san dama bai san hagu ba, bai san abu mai kyau bai san mara kyau ba, an kai shi uwa duniya. Wanda iyaye ma suke nan ya a ƙare shi ɗin yayi biji-biji da shi, ba da wanda babu iyaye kusa. Kuma shi wannan malamin nan da ake magana an kawo yaran nan wurin shi, shi kanshi bai san abin da ma zai koyar da su ba. Wani lokaci haka kan faru. Ina nufin ƙur'anin kanta ba, ƙur'anin kanshi ma ba shi da shi, shi malamin shi kanshi bai iya ba. Ya za wanda bai iya ba ya ba da abin da bai iya ba? Ba zai yiwu ba. Laraba suna ce faƙir shi illa yuti. Wani lokaci kuma akwai ɗin, amma an kawo mishi su sun yi mishi yawan da ba zai iya ba, zai iya tafiyar da su yadda ya kamata, babu tsari.
To kamar yadda ka kawo wannan shimfiɗa, kuma idan aka yi la'akari da bayaninka na farko, mutum zai tashi ne da kansa ya tafi ya je nemi ilimi, wanda kuma dama neman ilimi yana daga cikin sharuɗa da kuma ginshiƙai na addinin Musulunci shi kansa. To a ganinka ta ina aka samu wannan tuntuɓe ko kuma targaɗin da aka yi wa tsarin karatun? Me ya haifar da samar da irin waɗannan matsaloli ta yadda yanzu almajirai maimakon a riƙa kallon su a baya kamar masu ilimi ne masu haske kamar taurari, sai suka koma abun ƙyama waɗanda kowane irin abu ake ƙoƙarin a jingina musu? Ta ina irin waɗannan abubuwa suka kutso cikin mutane?
Eh to ai kamar yadda na faɗa ne a farko, idan da zaka je ƙasashen da suke kusa da Najeriya, akwai ƙasashe irin su Sudan, su Morocco, su Algeria, hatta abin nan Egypt, Cairo, za ga ai su ba sun rasa irin wannan zaurukan ba ne, wannan halakat. Ko Saudiya akwai halakat a cikin masallacin abin nan harami na Makka da na Madina, wanda yake a nan yara za su koyi duk waɗannan abubuwan da ake nema, kuma martaba martaba, abin nan matsayi matsayi. In matsayinka ya kai ka je wannan halakan nan za ka je, idan ka wuce nan kuma ka je can wajen. Duk akwai irin wannan. Me yasa mu nan ba mu da irin wannan halakat ɗin? Me yasa mu nan in misali an samar da halakat ɗin, ko shi malami yana da ilimin, ba za a rinka yin shi bisa tsari mai kyau ba?
To mu abin da ya kawo mana matsala shine kamar yadda muka faɗa, in ma za ka tashi ne ka fita ɗin ka koya ko ka bauta ma Allah, sai ka yi shi irin yadda Annabi sallallahu ya koyar ko magabata na ƙwarai suka tsara shi. Da an abin nan an saki hanyar su, to matsala yana nan wajen. Menene matsalan? Shine tun farko iyaye ba su yadda cewa mas'uliyan koyarwa da tarbiyyantarwa da tayar da yara a bisa tsari haƙƙinsu ba ne. Kuma Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Saboda haka uba ai shine farkon wanda Allah ya dora mishi. Saboda haka dole ya miƙe tsaye wajen mene karantar da yaran shi, ya nuna musu abin da ke shigar da mutane wuta, ya tsoratar da su, ya kuma nuna musu wannan ayyukan shine ke shigar da mutane aljanna, ya kwadaitar da su tun a farkon karo. Idan an samu inda kuma kamar a gaza ko kuma yana buƙatar wani ya taimaka mishi, to dole ya zama su ma wuraren ya zama akwai tsari na yadda za a karɓi yaran da wajen kwanansu da abincinsu da tarbiyyansu. Dole ne ya zama da irin wannan tsarin da komi, ya zama yana raye tare da su yanda ka san 'ya'yan shi ne na cikin shi, ya rinka ciyar da su abin da ya ci, ya shayar da su abin da yake sha.
To Alaramma, duk wanda ke jin karatunka zai ji lallai ka tsayo akan tsarin karatun Alƙur'ani. Kuma yanzu maganan da ake, waɗanda ake turawa su tafi neman abin da ake kira almajiranci saboda su samu karatun Alƙur'ani ne. Idan yanzu da zan maka tambaya ta ƙashin kanka, wasu irin matakai ka bi har ka samar da irin karatun da ka yi a yanzu? Kai ma ɗin za mu iya cewa ka cira ta daga inda kake ka tafi wani garin ne ka nemo ilimin, koko a cikin gida kake zaune? Domin yana da kyau mutane su gane akwai masu karatu a gida waɗanda ake kira masu karatun zaure, akwai kuma masu fita. Kowanne ana ganin sa a matsayin almajiri ne. Idan muka kwatanta da rayuwarka, ya wasu irin gwagwarmaya kai har ka kai wannan matsayi? Wala Allah wani zai iya gane cewa wani abun fa ba sai ka bar inda kake za ka samar da wannan ilimin ba.
Yau shine kamar yadda na faɗa, ai duk abin da ya kawo matsalan shine iyaye ba su fahimci nauyin abin da Allah ya ɗora musu ba na koyar da yaransu kafin su ce za su tura ma wani su wofintar da su ba. Ni dai kamar ni, Ƙur'ani mai girma a wajen mahaifina ne farko, a wurin shi ne karatu. Kuma in makarantar Allah ne, na yi makarantar allo. Bayan na wajen mahaifina, na je makarantar allo. Kuma a makarantar allo na ci da wasu wanda sun zo daga wani garuruwa, mun yi kuma karatu tare, mun yi karatu tare da su. Kuma idan misali kamar zuwa wani ƙasan ne, wasu ƙasashen ne ko wasu garuruwan, shi ma mun yi shi daidai gwargwado. Yau amma za ga wannan da hankalinka ne da fahimtanka da komi, ka ji can wajen akwai wani abu, akwai wani ilimi da kake neman shi ka ƙaru ta nan wajen, sai ka je ka ɗan samu ko wasu watanni ko wasu abin nan kwanaki ko wasu satuttuka, in ka samu kawai sai kuma ka dawo ka ci gaba da rayuwa. Abin da muke nufi shine a ciratu ɗin daga inda ake aje wani waje inda tsari daidai ne kuma wadaida. Wani lokaci ma ya fi ma ba da karatun fiye da a zauna a gida. Amma dai a sani a gida ɗin idan iyaye za su tsaya su kula da kyau gaske, za a iya samun ilimi da nagarta, kuma duk abin da ake buƙata a samu tare da yaran, kuma iyayen suna tare da su. Tunda wani malami ne zaka tura ɗanka ya zama ya tausaya mishi fiye da kai, wani malami ne zaka tura mishi ‘ya'yanka kuma kai kana da ilimin abin da shi malami yake da shi wajen ba ɗanka, ya zama shi wannan malami ya fi shi baka, ya fi shi, ya fi ka bashi, ba zai yiwu ba.
Wato dai a nan ana ƙara muhimmantar da shi uba a matsayinsa na uba ya fara ɗaukar mas'uliyar koya ma ɗansa kenan, ya ɗora shi a kan hanya da hanyar da ta dace.
Wai kamar al'imamu Malik ibn Anas, ai shi ya rayu ta a garin manzon Allah sallallahu alaihi Madina. A wajen mahaifin shi ya haddace Alƙur'ani mai girma. Algaliyatu binti Shuraik, a wurin ta ya haddace Alƙur'ani mai girma na shekara 9. Al'imamu Shafi'i shi ma a gidansa ya haddace Alƙur'ani mai girma na shekara 7. Kaga ya nuna cewa da uwan da uban an taso ana koyar da yara yadda ya kamata. Shi yau da aka nan gashi sun haddace Qur'ani, wannan yana shekara 9, wannan yana shekara 7. Saboda tun suna ƙanana mafi yawan abubuwa sun koye shi a wajen mahaifansu.
To idan da iyaye za su tsayi tsayin daka akan koyo da kuma koyar da iyalansu, to wallahi tala za a rage matsaloli da dama, ta yadda zai zama na yaron da za a tura shi ko zai ma tafi da kanshi ya je ya ƙaro wani ilimi, yaro ne mai hankali, ya san ciwon kanshi. Ba irin almajirancin mu na yanzu, yara ƙanana kamar yadda muka faɗa, ba san dama ba san hagu ba, wai an tura su neman karatun addini, an tura su neman Ƙur'ani mai girma, a ƙare babu Ƙur'ani, babu hadisi, kuma babu tarbiyya, kuma ba a taso tare da iyaye ba. Kuma a nan ne shaiɗan sai ya gamu da su, sai ya sa musu abubuwan da idan yaron ne ya balle sai abin da Allah ya yi, zai kawo ma iyayen shi, ya kawo ma garin shi, ya kawo ma ƙasa gabaki ɗaya matsala.
Allah shi kyauta. Shirin Kukan Kurciya ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Yanzu kuma za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora.
Marhaban muke da ke tashar Farin Wata mai yaye duhu gun kowa. Marhaban muke da ke tashar Farin Wata mai yaye duhu gun kowa. Na kira ka malikin nasu rafi kara min madadi ya Allah. Kullum cikin yabo in wuce sa'anni ya ahadi ya Allah. Kai min hakan a domin manzon ka ɗahe Muhammadi ya Allah. Sannan ka ƙara haske gare ni ya jalla kaliki gun kowa. Marhaban muke da ke tashar Farin Wata mai yaye duhu gun kowa. Rafi kai daɗin salati gurin sa manzon Muhammadi ya Allah. Mai salsabilu mai kausar shalele na wahidi ya
Barkanmu da dawowa. Alaramma, muna magana kan waɗannan matsaloli na almajiranci. Yanzu bari mu dawo kan yadda ake alaƙanta al'amura da ke faruwa, musamman a daidai wannan lokaci na annobar corona yake cinya a ko'ina a ɓangarori da daman gaske a ƙasashe na duniya baki ɗaya, musamman ma a nan Najeriya. Menene ra'ayinka da yadda gwamnoni suka riƙa tura almajirai, suke mayar da su inda suke, wasu ma ake zargin cewa kuma ake gwada su a ga cewa lallai suna ɗauke da wannan cutar? A ganinka wannan shine matakin da ya kamata gwamnonin su yi, ko kuwa kana da wani ra'ayi daban, tunda an ce idan annoba ta shiga gari bai kamata wanda ke waje ya shiga ba, kuma wanda kuma ke cikin garin bai kamata ya fita ba? Ya kake kallon al'amarin?
To, ai dole ne mu koma kawai zuwa ga faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana da ka faɗa na ƙarshe, ka ce an ce manzon Allah ne ya faɗa haka. Saboda haka idan Annabi sallallahu alaihi ya faɗi magana, duk duniya ba wanda ya ya gyara ma annabi, ba wanda ya ya ce shi maganan shi ya wuce na annabi. Wannan ka'idan da annabi ya faɗa ita ce daidai. Saboda haka idan yara sun waye gari sun samu kansu a garin da akwai wannan cutan, ba daidai ba ne a ɗauke su a koma da su, ko da gidajen iyayensu ne za a koma da su a daidai wannan lokacin da wannan cuta take bunƙasa. Wato abin nufi shine, in dai wannan ciwon ya riga ya ɓullo alhanin yara suna can inda aka yi su wajen karatu, abin da ya kamata shine a tsukar da su a nan wajen karatun, kar a ɗaga su daga nan a ce za a koma da su wajen iyayensu a wannan lokacin. Idan kuma ba a riga an kai su ba, to kar a kuskura a kai su, kowa ya zauna a inda yake. Wannan ita ce ƙa'idar manzo Allah sallallahu alaihi in ana so a magance irin wannan annoba. Da an bi wannan ƙa'idar ne yanzu da komai ya tafi daidai. Ka kalla ma su kansu gwamnatin na duniyan ma gabaki ɗaya, da a ce tun farko lokacin da aka gane matsalar nan ya faru a China, Wuhan ɗin, shikenan kar wanda ya fita Wuhan, kar wanda ya shiga Wuhan. A ɗauki lokacin da zai zama incubation period na wannan cutan zai zama ya ƙare, sai ta zama ta mutu nan take, shikenan bata tattaɓa ta je wani waje ba. Amma tun da ya taso daga Wuhan kuma aka fito aka zo, Wasu suka fito daga Wuhan suka je wani garin, ko kuma wasu daga wani garuruwan suka je Wuhan, shikenan an saba ma ka'idan Annabi sallama, dole ne kuma a ga abin da ba a so, kuma shine kaga ya faru. Abu ya faru a nahiyar Asia, amma jibi abu ya zo Afirka, ya tattatsa, ya je America, ya je Europe, ba inda bai je ba. Misali, me ya kawo wannan? Saba ma wannan ka'idan na cewa idan annoba ya kasance, wanda suke cikin inda annoban yake to kar su fita, wanda ba su a cikin inda annoban yake kar su shiga. Idan da an bi wannan ka'idan da ya fi. Saboda haka nan, kamar yadda kake magana na gwamnoni da suka shirya su mai da almajirai gidajensu na asali, ai wannan fargan jaji ne, ba yanzu ne ya kamace a yi wannan ba. Tun a baya ne ya kamace a ce a mai da kowa ya koma garin shi, a tsara ma kowa yadda karatun shi zai kasance zai inganta a inda yake rayuwa bisa tsari na gwamnati, domin zai yiwu yau zai ya ɗauko malamin a sauke shi a gari, a rinƙa kula da shi, ya zama na ya yi abin da a ɗora shi akan tsarin da ake buƙata, kuma sai ga an samu abin da ake buƙata.
A ɗora shi
Amma daidai wannan lokacin da ana neman kowa ya natsu wuri ɗaya, kar a rinka motsi, a ce kuma an ɗauki yara an koma da su wani waje, wannan ba daidai ba ne. Yana daga cikin hanyar da zai ƙara yaɗa wannan abun nan cuta. Gwamnoni su sani, ba wai ku ɗauki almajirai ku ce za ku mai da su garuruwansu na asali a irin wannan lokacin, wannan ba mafita ba ne.
To kamar da ka ce yanzu kamar fargar jaji aka yi, amma a ɗan a baya, a watannin baya kaɗan, gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya shelanta cewa ya haramta almajiranci a jihar Kano baki ɗaya, har ya sanya wasu ƙa'idoji da dokoki kan duk iyayen da suka bar 'ya'yansu suna irin wannan yawace-yawacen. To a gefe guda kuma akwai malamai, ciki har da ƙungiyoyi masu mahaddatan Ƙur'ani, suka fito suka ce ba matakin da ya dace gwamnati ta ɗauka ba kenan. To kenan yaya abin yake muka kwatanta da magananka?
Kamar ba a gane ainihin abin da ake nufi ba ne. Mu ba muna cewa ne a daina koyar da Ƙur'ani ba, ko kuma a daina tura yara su je su koyo Ƙur'ani ba. Abin da muke nufi, almajirancin nan namu na arewacin Najeriya da ake gudanarwa irin wannan lokacin, tura ƙaramin yaro, tura malamin da bai shi ma kanshi bai sani ba, a tura shi uwa duniya, kila ma ba a san ma wani makaranta ya je ba, shine muke maganan dole ne a dakatar da shi in dai ana son a sami biyan buƙata duniya da lahira. Yau mu abin da muke magana kenan. So da haka idan shi misali kaman gwamna ya ce ya haramta abin nan almajiranci, ya kamata ne ya zauna da shi a yi mishi bayani koyar da Ƙur'ani wajibi ne a addini, amma dai almajirancin nan da yake neman ya yaƙa, ga yanda ya kamace a tsara shi, ga yanda ya kamace a tsara shi, a nuna mishi yanda ya kamace a yi. Abin da ya kamace kenan. Kuma abin da ya ce fargan jaji, ko ya haramta almajiranci a jihan shi a shekarun baya ko kuma a lokutan baya, ai ya kamata a ce dokan ta yi aiki ƙarara. In ma komawa da su gidajensu ne, ya zama an koma da su gidajen, ba a irin wannan lokacin da wannan pandemic ya shigo gari ba gabaki ɗaya ba. Yau shi yasa ce fargan jaji ɗin, ai a ce ba a komar da su ɗin ba, ko da an sa dokan ba a yarda da almajirancin ba, kuma ba a tabbatar da kowa ya koma garin shi abin na haihuwa ba. A'a, sai yanzu nan da cutan ya zama ya shigo, musamman kuma kamar Kano an ga cutan ya yaɗu sosai, to a ce kuma an tayar da mutum an koma da shi wani garin, ai an kai ma.
Za ka ga wani idan aka ambaci almajiri, abin da ke zuwa masa a ƙwaƙwalwa shine duk wanda ya fito ya tsaya a titi yana neman taro sisi shine almajiri. Shin yaya, me bambanci tsakanin shi wannan mai karatu a ɓangare guda da kuma wannan da ke fitowa yake neman taro sisi?
To ai shi sa muka yi bayanin wannan kalman tun farkon abin nan shigowar mu. Yauwa, asalin kalmar Larabci ne, amma za a ce a fasa almajiri shine wani ƙaramin yaro wanda ya zama yana ba shi da abincin yau, tun safe bai ci abinci ba, ya yana tara mutane yana neman su ba shi abinci ko ta halin ƙaƙa shi ko wani irin aikin da suka ga dama. Wannan ba addini ba ne, wannan ko a zamantakewance ba daidai ba ne. Kuma mutum ya zama shi bai tasa komi a gaba sai dai yana jiran mutane su bashi, wannan ba addini ba ne. Annabi sallallahu alaihi ce mafi alkhairin muminai shine wanda yakan tashi ya nemi abin kanshi, ya fi alkhairi fiye da wanda zai je ya tambayi mutane ko su bashi ko su hana shi. Suna iya bayarwa, suna iya hanawa.
Kamar yadda su waɗannan almajirai, su ƙananan yaran da aka mai da cewa almajiranci roƙo ne a titi zuwa gida-gida, kwararo kwararo, za a iya gamuwa da yaro a cutar da shi, a canza mishi addini, a canza mishi tunani, a sa mishi shaiɗana, saboda kawai a bashi abincin safe ko a bashi abincin rana ko na dare. To da haka wannan almajiranci da ake magana da kalma da istilahi irin namu na arewacin Najeriya, mummunan abu ne. Almajirancin nan bashi da kyau.
Yanzu a taƙaice, idan muka kalli abubuwan da kai bayani duka, an ga ta'arifin da kai wa almajiri daga farko da inda ake samun matsaloli da sauransu. Me shawararka ga iyaye idan aka yi la'akari da waɗannan almajirai, kamar a maganar ka ta ƙarshe yanzu cewa ana amfani da su, za a iya cusa musu wasu aƙidu wanda ba ma nasu ba da addinai da sauransu? To yanzu kuma za ka ga har a yi amfani da su wajen wasu miyagun abubuwa, ayyuka da sauransu, ko ta'addanci ko abin da. Me shawaranka ga iyaye?
Shine iyaye su kalli wannan amana, wannan kyauta da Allah ya bayar, domin haihuwa kyauta ne daga wajen Allah. Ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inasa, yana ba da kyauta. Saboda haka haihuwa kyauta ne daga wajen Allah, akwai wanda yake nema bai ma samu ba. Saboda haka nan su kalli wannan ni'ima da Allah ya bayar, su girma mata, su girmama ta hanyar riƙe yaran su da gaskiya, su riƙe su tare da su, su ciyar da su daga abin da suke ci, su tafar da su da abin da suke tubata, su kuma shayar da su daga abin da suke sha. Su kalli wannan mas'uliyar, su san Allah zai tambaye su game da 'ya'yansu. Idan uba bai kula da amanan 'ya'yan shi ba a kan shi, ranar tashin kiyama zai iya shiga wuta. Domin kamar yadda ka faɗa ɗin a misalin ka, zai iya zama garin tura su uwa duniya ɗin nan, yara su kauce, su zama abin nan mutane amma masu tunani na dabbobi, su zama abin nan yamutsi, sannan kuma cutarwa ga al'umma. Ta yiwu ma daga kawai tura sun kawai yaro ya zama ya shiga hanyar shiga wuta, kawai daga barin ya bar gida ya zama ɗan wuta kawai. To inda zai zo shiga wutan, ba zai iya shiga wutar shi kaɗai ba, zai tafi da iyayen shi da suka far shi ko suka tura shi ko suka ba shi daman ya irin wannan ɓacewa.
Allah shi kyauta. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. A madadin babban bakon namu Alaramma Gwani Abdullahi Abba Zaria da jami'an da suka naɗe mana wannan shiri a faifai, sai ni Al'amin Ciroma da na shirya na gabatar ke cewa ma'assalam.